A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku cire private number a kan wayar Android. Kwanaki na yi wannan bidiyo, amma akwai mutanen da suke ta yi min comment dangane da yadda za su cire private number, ba san yadda za su yi ba. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar following nan, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma 'yan uwa domin su amfana. Mu shiga cikin bidiyon. Yawa, da farko yadda za ka cire private number, ka tabbatar da kana amfani da wannan application ɗin, shine zai fi maka sauri ko kuma in ce sauƙi wajen cire shi layinka daga private number. Wannan kenan. Za mu shiga cikin wannan application na phone. Yau kamar yadda aka saba, idan phone ya bayyana kamar haka inda za ka danna nambobi, to daga sama za ka yi duba ga alamar settings nan idan irin wayoyinmu ne. Wasu wayoyin kuma settings ɗinsu a ƙasa yake, wasu kuma za ku ga settings ɗinsu sai ma an shiga cikin ainihin cikin settings na kan wayar, sannan za ku yi searching ɗin contact. Idan ya kawo maku contact za ku shiga, to shine zai kawo maku inda za mu shiga yanzu. Wannan kenan. Mu dai yanzu nan gurin za mu shiga settings. Bayan ka shiga ainihin settings, to abin da za ka nemo shine daga dai sama za ku ga akwai flash for call, auto call recording, my video, harassment filter, sim network, sound and vibrate, caller ID display, sai kuma advanced settings. To kai yanzu abin da za ka yi, ga inda aka ce carrier features nan gurin, nan gurin carrier features ga nan, nan gurin wannan, sorry, bari in muku yanda za ku gane. Carrier features ga nan gurin. To nan gurin za ka yi clicking na wannan ɗinka na yatsanka ko ma dai menene dai, nan gurin za ka shiga. Idan ka shiga nan gurin zai baka layuka guda biyu in wayoyinka biyu, in layukanka biyu a saman wayar zai baka guda biyu, idan kuma wayarka ɗaya zai baka layi guda ɗaya. To nan sai ka zaɓi wane network kake amfani da shi, ko in ce wane service kake amfani da shi, MTN ne ko Glo ko ma dai menene da yake a saman wayarka. To shi zaka zaɓa layin da yake sa yake rubuta maka private number ɗin idan ka kira wani ɗan uwan naka ko budurwarka. Yawwa, abin da za ka yi sai ka zaɓi layin da ke rubuta maka private number. Ni a ce SIM 2 ne yake rubuta min private number, zan yi clicking akan SIM 2. Bayan ka yi clicking akan SIM 2 zai kawo maka zaɓuka kamar haka. Za ka ɗau zaɓi number 3, additional settings, ga nan gurin sai ka taɓa. Bayan ka shiga additional settings za ka jira yayi searching. Idan yayi searching zai kawo maka nan gurin, ga nan zaɓi na farko aka ce caller ID, zaɓi na biyu kuma call forwarding. To mu inda za mu shiga, za mu shiga zaɓi na farko ne, caller ID, kamar yadda kuke gani. Na shiga caller ID. Kana shiga caller ID za ka ga ya bayyana, ya rubuta maka number hidden kamar yadda kuke gani. Number zai rubuta maka hiding number. To abin da za ka yi kai na tsaye, tun da kai buƙata kake ka cire layinka daga private number, sai ka maida ainihin network default kamar haka. Za ka maida shi network default kamar yadda kuke gani. To yanzu idan ka maida shi network default haka, to za ka ɗan jira zai yi searching sai ya dawo da kai baya. Alal misali, duk lokacin da za ka shiga nan gurin ko ka ɗan yi wani ɗan missing kaɗan kaɗan faɗo nan gurin ka taɓa. Misali yanzu in taɓa haka, na taɓa yana haka, sai in yi ainihin back. To zai iya komawa cikin private number. Duk lokacin da ka shiga ka fita zai iya komawa private number. Kun gane wannan kenan. Yawwa, haka za ku yi ku cire private number a kan wayarku. Sannan akwai yanda kuma za ka kira mutum da private number ta nambobi. Kusan kowa ya iya yanda za ka kira mutum da private number ba tare da ka shigo nan ciki ka saita private number kuma ka kasa cire ainihin private number ɗin ba. Za ka shiga ka sa #31# shine za ka kira mutum da private number. In za ka cire kuma sai ka goge shi hash 33 31 hash ɗin, shi kenan. Amma in dai ta nan za ka shigo, zai iya kasance ko da yaushe in za ka yi kira tana a private number default kenan, an riga an saita shi a default. Duk lokacin da za ka yi kira private number. Wannan kenan, Allah ya samu dace.